Masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Dandalin Kannywood. Shirin Dandalin Kannywood shiri ne da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Matashiya, inda muke tattaunawa akan abin da ya shafi harkokin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, kama daga batun masu bada umarni, masu shiryawa, makaɗa, mawaƙa da duk sauran al'ummar da suke cikin wannan masana'anta wanda kuma suke da jibi da ita wannan masana'anta. A cikin wannan shiri a wannan mako mun yi babban kamu inda muka gayyaci ɗaya daga cikin masu bada gudunmawa a cikin wannan masana'anta wanda muke tare da shi a daidai wannan lokaci. Ina farin cikin gabatar muku da Muhammad Hussein Aikin Lada. Malam Muhammad, a madadin masu kallo na wannan tasha mai albarka ta Matashiya TV, mune maka lale marhabin cikin wannan shiri na Dandalin Kannywood.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ma ina godiya da wannan gayyata da aka yi.
To, masha Allah. Malam Muhammad, a bisa al'ada ta wannan shiri na Dandalin Kannywood, wato Kannywood, muna buɗewa ne da jin takaitaccen tarihin rayuwa. A gaya wa masu kallo, wane ne Muhammad Hussein Aikin Lada?
To, da farko dai sunana Muhammad Hussein, inkiya Aikin Lada Sharaɗa. Ni Muhammad an haife ni ne a ƙaramar hukumar Birni a mazaɓar Ceɗi, kuma a unguwar lokacin kai tana mazaɓar Kan Karofi, a unguwar Sabuwar Ƙofa, a nan aka haife ni. Bayan nan na taso na yi firamare ɗina a Kwalli Primary School, na kuma tafi secondary na Gwale S abin nan Gwale GS GA GAC. Daga nan kuma bisani na je makarantar Tirasu, makarantar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, a nan na gama secondary ɗina. Daga nan kuma da muka shiga gwagwarmaya. Kafin mu ci gaba da karatu mun shiga gwagwarmaya sakamakon Allah ya wa mahaifinmu rasuwa a wannan lokaci 96. Babanmu ya rasu, ni kuma na gama makaranta 2002, na gama secondary 2002. A wannan lokacin na shiga gwagwarmaya, na fara ɗaukar hoto. Sanadiyar ɗaukar hoto na shiga masana'antar Kannywood. Lokacin ana yin abin, ana zuwa da cameraman ɓangaren photographer, ana zuwa idan za a yi fim akwai fasta. A lokacin a cikin fim ake capturing na fasta. Idan an zo wani scene wanda ya ƙayatar da darakta sai ya ce mu ɗau hotonsa. To a wannan haka ake haɗa a yi fasta.
Sanadiyar shigarka wannan masana'anta ta Kannywood kenan, bayan kammala makarantar sakandare, sai ka tsinci kanka a matsayin mai ɗaukar hoto inda ake baka aiki domin a ga ƙwarewarka da sauran yaya kake aiki a cikin wannan masana'anta. Sana'ar ɗaukar hoto ka fara a cikin Kannywood. Bayan sana'ar ɗaukar hoto a cikin masana'antar Kannywood sai kuma me kai?
Sai kuma na yi sana'ar kwalliya ɓangaren makeup. Tayar ai Tayar shine mai gidanmu. Akwai wani abokina Alhaji Makeup, ɗan Jos ne amma a Kano yake da zama, yanzu ya koma Jos. Shi muka fara koyar kwalliya, daga baya kuma muka tsunduma harkar waƙa. Sanadiyar farawa ta waƙa mun haɗu ne da Sadi Sidi Sharifai, saboda mu gaskiya mu duk group ɗinmu masoyin Sadi ne. Don a lokacin ma na fara ɗinki, sana'ar ɗinki. Don muka zo muna ɗinki, in ba ma son mu gaji waƙar Sadi muke sawa. Duk 'yan shagon nan sanadiyar waƙar, sanadiyar son Sadi da nake yi, duk 'yan gidanmu kowa sai da ya zo yana son Sadi. Saboda in na shigo gida zan kunna waƙar Sadi, in ƙure rediyo. Lokacin ana amfani da irin babban rediyon nan a gida, na ƙure ta tun ba a so har ma aka haƙura. Sai ma ya zama na 'yan gidanmu kowa ya san Sadi. Sanadiyya ta 'yan gidanmu in za a yi biki ko wani abu, Sadi ake ɗaukowa ya zo ya majalisi Ko ya zo ya ɗan yi, in za a yi wani abu ne dina za a yi haka, shi zai zo ya yi waƙa live haka. To a haka haka muka shiga jikinsa sosai har muka zo muka yi wata ƙungiya ana ce mata Sadi Sidi Sharifai.
To kafin mu zo batun ƙungiya da kai a cikin harkokin ka na Kannywood, ka yi aiki a ɓangarori daban-daban a masana'antar Kannywood.
Okay.
Ka yi ɗaukan hoto, bayan ɗaukan hoto ka yi harkar kwalliya, sannan kuma sai muka ji ka a harkar waƙa. A cikin wayannan abubuwa guda uku da ka yi a ɓangarori daban-daban, waɗanne ne ka fi daɗewa a cikinsu kuma wace harka ka fi so?
Gaskiya dai na fi daɗewa a kan harkar waƙa domin ita na fi so. Abin da ya shigar da ni Kannywood ma kenan. Saboda ina da son waƙa. Tun ina ƙarami idan mun je Islamiyya, Ado Bayero Islamiyya ita na fara yi nan Gwangwazo. Dan da mu aka buɗe ta. Already da ana yi a wani gida, gidan Idi Wudil, ya rasu Allah ya gafarta masa. Muna yi a sauran gidan tun muna ƙanana ake muke zuwa. Daga baya Allah ya sa aka zo aka gina makaranta, yanzu tana nan a Gwangwazo. Mu ne farkon ɗaliban da muka fara shiga cikin aji a makarantar.
Wace shekara kenan ka fara waƙa?
Shekarar da na fara waƙa 2002.
2000?
2002.
Shekara 2002
Shekarar da na gama sakandare, shekarar na shiga, a shekarar kuma na fara waƙa.
ka fara waƙa. Za ka iya tunawa masu kallo da wace waƙa ka fara?
Gaskiya ne. Gaskiya na manta waƙar da na fara domin gaskiya yanzu bana bibiyar su.
Ka san batun a ce an fara waƙa, wace waƙa na fara rubutawa, ta yiwu ta gudu wannan.
Amma dai
To amma akwai waƙar da ka san ka fara shiga studio akan ta ka fara bugawa. Za ka iya tuno wadda ka fara bugawa a studio?
Eh to zan iya tuno ta.
Na.
Yanzu me kake so?
To ga masu kallo. Ai ba ni nake so ba, dan al'umma muke yi. A rera musu wace waƙa Muhammadu Aikin Lada ya fara yi.
Shi. To waƙar da na fara yi gaskiya ta faɗakarwa ce. Lokacin muna ɗan yin harka muka ɗan so mu ɗan rubuta fim, ni da wani abokina sunansa Salisu a Zuro Dake. Muna ɗan yin rubutu waƙa, sai muka rubuta fim. Bayan mun rubuta fim sai ake ganin tunda a lokacin nan ana yin waƙa a fim sosai, duk waƙa, duk fim sai an mai waƙa. Sai muka yi ta. Waƙar yadda take irin da yanayin maraici ne haka, ɗan kishiya da haka dai babarsa ta mutu, shine ya kasance irin ba ta son sa haka. Sai muka yi waƙar sunanta yanda muke rera ta. Ya Ubangiji na Allah ka karɓa addu'ar mu. Allah mamallaki na Allah ka yaye farin baƙin cikinmu. To dai gaskiya dai waƙar ta daɗe tun da kaga shekarun da yawa. Yanzu shekara 21.
Da kusan shekara kusan 21.
21.
To tunda ka faɗo batun cewar ka fara yin wannan waƙa kuma ka rera wa masu kallo, wane ɓangare ka fi yin waƙa a kansa ne? Shin siyasa, faɗakarwa ko waƙa soyayya?
Gaskiya duka ina yi, amma waƙar da na fi gaskiya ta faɗakarwa ce. So da na yi waƙa akan ɗinke-ɗinke, na yi akan mutuwar aure, na yi dai abubuwa dai irin dai faɗakarwa. Na ga abu yana damun mutane gaskiya na fi yin a kansa. Na yi waƙa akan akwai wani lokaci da aka yi yayin sa wani hijabi. Farko farkon sa wayannan hijabin. A lokacin gaskiya baƙo ne hijabin. In mace ta sa za ka ga duk surar jikinta tana fitowa. To a wannan lokacin abun yana damuna. Kawai sai na ga ya kamata a yi waƙa a faɗakar. Don waƙar ma a lokacin nan ta ɗan yi hit a gari haka dai mutane da yawa sun ɗan santa tunda ana ɗan sata a gidan rediyo a wannan lokacin. Shi kuma wannan lokacin da na yi wannan waƙar, to a wannan lokacin na yi waƙoƙi da yawa.
To domin ka tuna wa masu kallo, bari mu ji waƙar hijabi da ka shirya domin faɗakarwa.
Eh, to shi kenan. Yanda take cewa ake riga kika sa ko hijabi, hijabi na sa mai hannu. In hijabi kika sa kuma gida sanya wani, don kwa gashi tsaraicin ki ya fito ki yi duba. Yanayin amshi ne.
Wannan kamar amshi kai wa masu kallo, ina ganin a rera musu koda baiti ɗaya ne cikin waƙar.
Yawa. Na faɗa na ƙara ba za na daina faɗa ba. Ta kwanta mun.
Wato an ɗauki tsawon lokaci.
An ɗauki tsawon lokaci.
To malam za mu ji malam baya bibiya yanzu kenan malam Muhammadu, ko an ɗan kwana da an ɗan kwanta dama ne a harkokin waƙa yanzu, ko an shiga wani shu'uni na rayuwa.
Gaskiya. Eh to ka san yauwa shine.
Gaskiya ne.
Amma akwai ɗaya waƙar da na yi akan Mutuwar aure.
To kafin ka rera ta, saboda yanayin lokaci, bari mu je sashen talla, za mu karɓi wasu saƙonni, idan mun dawo sai shirin ya ɗora.
Yauwa.
Masu kallo, kada ku sha'afa, kuna kallon shirin da dandalin Kannywood ne daga nan gidan talabijin na Matashiya. Bari mu karɓi waɗannan saƙonni, idan mun dawo shirin zai ɗora.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista a kan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam a kan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
Masu kallo, barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri na dandalin Kannywood, inda muke tattaunawa da Muhammad Hussein Aikin Lada. Muhammad Hussein Aikin Lada, kafin tafiya sashen talla ka ɗauko wata gaba ta rerawa masu kallo waƙar da ka shirya akan mutuwar aure. Bari mu ji ko da amshi ne daga cikin waƙar saboda yanayin lokaci.
To, yanda ake ci, yanda take. Abun na damun aikin lada matsalar aure, na yawaita sakin aure. To mene sillar haka dangi ko amsa zance na, haƙuri za ka yi kaima. In dai haƙuri za ku ban babu batun gyara, haka ne aikin lada.
Me ya ja hankalinka ka yi wannan waƙa ta mutuwar aure?
Gaskiya dai abin da ya ja hankalina shine ana yawan sakin aure a wannan lokacin. To a cikin waƙar za ka ji yanda dalilin da yake sawa a yi kaza, a yi har ta kai ga sakin aure. Akwai baitin da nake cewa soyayya ta wannan zamanin na ban tsoro, shekaru da dama ana har a cikin tsoro. Babbar magana wataran auren har an ɗauro. Shi to dai kusan haka waƙar take.
Wane ne babban abokin aikin lada da suka gwagwarmaya a masana'antar Kannywood?
A masana'antar Kannywood babban abokina wanda muka yi gwagwarmaya sunansa Mubarak Sakatare.
To.
Mubarak Hamza Adamu. Shine babban abokin harkata, so da lokacin da muka yi ƙungiya ni ne ciyaman na Sharaɗa Lyrics, shi kuma yake sakatare. Daga bisani ya koma shine ciyaman ne masa vice. Ina ganin a mawaƙa babu wanda muka shaƙu da shi a harkar waƙa kamar sa.
Saboda yanayin lokaci, menene saƙonka na ƙarshe a cikin wannan shiri?
To saƙona na ƙarshe shine kira nake ga mawaƙa, da Allah idan za a yi waƙa a dinga dubawa abin da yake damun mutane, sai a yi faɗakarwa a kansa. Ƙasashen da suka ci gaba mawaƙa su suke juya akalar ƙasar. Idan abu yana damun mutane, idan mawaƙa suka raja a kai, sai ga har shugabanni sun canja. Shine kawai kirana.
To masha Allah. Ina so kai sallama da masu kallo.
To masu kallonmu da sauraronmu, ina godiya da wannan dama da kuka ba mu ta sauraronmu ta kasancewa da mu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallo, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na dandalin Kannywood, inda a yau muka karɓi bakuncin Muhammad Hussein Aikin Lada, inda muka tattauna da shi a cikin shirin. Don haka duka-duka a madadin ɗaukacin abokanan aiki, musamman wadda ta sada ni da ku, Mas'uda Abdullahi, da taimakon Amina Muhammad Tahir, Ni da na shirya na gabatar, Mubarak Hamza Adam, nake cewa mu haɗu a wani makon a cikin shirin Dandalin Kannywood.